Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 80. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine jajircewar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan cewa ba za a tsagaita wuta ba, duk da irin kiranye-kiryen da yake samu daga cike da waje. Yayin da ƙasashen duniya da dama ke kira da a tsagaita wuta, har da Amurkawa daga cikin wato jami'ai na ƙasar ta Amurka da wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, duk da ke yawancinsu munafici ne, da kuma wasu daga cikin jami'ai na cikin gida na gwamnatin ƙasar Isra'ila. Inda za mu ji cewa shugabannin hukumar tsaro na ƙasar Isra'ila sun yi matsin lamba sosai ga Benjamin Netanyahu akan a tsagaita wuta. Amma kuma tare da haka Netanyahu ɗin ya yi taurin kai, ya ce ba fa za a tsagaita wuta ba har sai sun ga bayan Hamas. Wanda a cewar sa ko da zai da tsagaita wuta sai an cika wasu sharuɗa guda uku, wanda waɗannan sharuɗan gaba ɗaya ma'anarsu shine Falasɗinawa su daina kare kansu, Falasɗinawa su miƙa wuya su ci gaba da zama a ƙarƙashin ikon Isra'ila, su ci gaba da zama a matsayin bayi na Yahudawa. Idan sun cika waɗannan sharuɗan, sun goyi baya, sun karɓa, to za su zauna lafiya. Idan ko suka ce dole sai sun ƙwaci ‘yancin su, ba za su taɓa zama lafiya ba. Wannan shine hakikanin abin da waɗannan sharuɗa na Benjamin Netanyahu suke ne. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma zai bacci? Hakika yawan sojojin Isra'ila da ake kashewa da miliyoyin mutane da ke ci gaba da yin gudun hijira daga Isra'ila, abin da yake faɗi akan Falasɗinawa kamar yana faɗi ne akan al'ummarsa, domin rashin zaman lafiyar waɗancan ƙasashe rashin zaman lafiyar ƙasarsa ne. Shi yasa mun taɓa kawo muku wani shiri inda a cikinsa muka ambaci maganar Macron, inda yake cewa idan Isra'ila ta ce za ta alaƙanta ta rataye zaman lafiyarta akan gadon bayan Falasɗinawa, to haka yana nufin fa ba za ta taɓa zama lafiya ba har abadan abada. Daga nan za ka gane cewa duk da waɗancan ƙasashe suna goya wa Isra'ila baya, amma suna saɓa mata a cikin abubuwa da yawa. Kuma wannan shugaba Netanyahu yana da tsare-tsare a siyasarsa waɗanda suka ci karo da manufofi hatta na su kansu Yahudawa. Shi yasa gwamnatinsa da gwamnatin Joe Biden sun zo da abubuwan da wataƙila a wajen zaɓe ba za su ci nasara ba. Wataƙila tun daga wajen zaɓe za su iya fuskantar turjiya daga wajen 'yan ƙasa, saboda yawan samun sa'insa da suke da 'yan ƙasa da hukumomin su da jami'an su yaƙin su da al'ummar Falasɗinawa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine harin da mai magana da yawun jama'ar Houthi ya sanar sun kai akan jirgin MSC, wanda ya ce wannan kuma farau ne, za su ci gaba da kai waɗannan hare-hare matuƙar Isra'ila ba ta tsagaita da ainihin hare-haren da take akan al'ummar Falasɗinawa ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Jaridar I24 ta wallafa cewa shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar Isra'ila, wanda ya haɗa da shugaban kwamitin tsaro na hukumar Shin Bet ta ƙasar Isra'ila da hafsan hafsoshin sojojin ƙasar da kuma sashen tsaro na siyasa na ƙasar Isra'ila, sun bayyana cewa sun nema daga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ɗaiɗai har sau uku a zama daban-daban da suka gudanar a kwanaki ukun ƙarshe domin ganin an tattauna akan yiwuwar an kawo ƙarshen wannan yaƙi, ma'ana an tsagaita wuta tsagaitawa ta dindindin. Amma kuma suka ce buƙatar sa bata biya ba, domin Benjamin Netanyahu ya yi facakali da wannan buƙata. A cewar sa, a zama da suka yi daban-daban da jami'ai na ƙasar Amurka, sun tabbatar musu da cewa wannan yaƙi da suke yi kwata-kwata ba su da manufa, ba su da wata tabbatacciyar alƙibla, don haka wajibi ne a tsagaita wuta a cewar su. Sai dai Benjamin Netanyahu ya yi facakali da wannan buƙata. Daidai da abin da jarida Asharqul Awsat ta wallafa, Benjamin Netanyahu ya kai wata ziyara a arewaci na Gaza, inda ya tattauna da sojojinsa ya kuma jaddada musu buƙatarsa na cewa dole ne za a ci gaba da wannan yaƙi, ba za a taɓa tsagaitawa ba har sai an ga bayan Hamas, tare da ƙaryata dukkan wani raɗe-raɗi da ake na cewa Isra'ila za ta tsagaita wuta a cikin wannan yaƙi. Ya gindaya wasu sharuɗa guda uku waɗanda ya ce dole sai an cika su, sai Falasɗinawa sun cika waɗannan sharuɗa sannan ne za su zauna lafiya. Waɗannan sharuɗa, kamar da muka faɗa, sharuɗa ne da suke nufin Falasɗinawa su ci gaba da zama a matsayin bayi a ƙarƙashin Yahudawa. Bari mu karanto waɗannan sharuɗa daidai da abin da jarida Asharqul Awsat ta wallafa. Sharaɗi na farko shine ya ce dole ne a rusa Hamas. A yanzu Falasɗinawa ba su da wata ƙungiya wacce take fafutukar ƙwatar 'yancin su ta fuskar amfani da ƙarfin soji sama da Hamas. Ƙungiyoyin da suke fafutukar ƙwatar 'yanci na Falasɗinawa ta hanyar siyasa, ta hanyar democracy, ta hanyar biyan ƙasashen Turai sun jima suna ganin yaudara kala-kala, amma buƙatar su bata biya ba. To haka idan waɗancan buƙatar su bata biya ba, ana yaudarar su waɗannan da suke amfani da ƙarfin soji an ga bayan su, to kenan har abada Falasɗinawa za su zauna ba su da wani tabbataccen 'Yanci. Sharaɗi na biyu ce dole ne a ƙwace makamai daga hannun Gaza. Ranar al'ummar Gaza ta zauna bata da makami. Kar a ƙara samun wata ƙungiya wacce take ɗauke da makami a cikin birnin Gaza. Gaba ɗaya su zama zallar fararen hula, ba su da wani tsari na tsaro a cikin ƙasar. Da haka za su ci gaba da zama ne a matsayin fararen hula zalla waɗanda ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Isra'ila. Sharaɗi na uku ya ce dole ne a kawar da tsatsauran ra'ayin Falasɗinawa. Me yake nufi da tsatsauran ra'ayin Falasɗinawa? Duka baya wuce abu biyu. Na ɗaya, tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. Na biyu, tsatsauran ra'ayi na ƙwatar ‘yanci, wanda tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci shi ne ma abin da ya fi nufi. Domin ko a ciki za mu ji yana ainihin kira daga Falasɗinawa da malamansu na su daina koya wa ‘ya'ya ainihin wato su nuna musu san rayuwa da ƙin mutuwa, tare da ainihin daina koya musu ƙin Yahuda da sauransu, wanda wannan yana ishara da cewa su daina ainihin kishin addinin su, tunda har ya ambaci limamai, su daina kuma fafutuka ta ƙwatar ‘yancin kansu. Allah Ubangiji ya kyauta. A cewarsa waɗannan su ne muhimman sharuɗan samun zaman lafiya tsakanin Isra'ila da maƙwabtanta Falasɗinawa a Gaza. Yake cewa Amurka, Faransa da Birtaniya da Jamus da sauran ƙasashe da dama na goyon bayan Isra'ila kan kawar da ƙungiyar ta'addanci. A nan kuma kamar Benjamin Netanyahu yana barazana ne ga su Falasɗinawa da cewa ba fa mu kaɗai ba ne ba, ba Isra'ila ce kaɗai take faɗa da ku ba, Amurka tana bayan mu tana faɗa tare da ku. Haka zalika a ƙasar Ingila tana bayan mu, ƙasar Faransa tana bayan mu, ƙasar kaza tana bayan mu. Don haka yana so ya nuna yawan ainihin tallafin da yake da shi da yawan ƙarfin da yake da shi da kuma yawan goyon bayan da yake da shi. Kamar yana cewa Falasɗinawa ne, ko da za ku ci gaba da yaƙi da mu gaba ɗayan ku, za ku ɗauki makamai, ba za ku iya fafatawa da waɗancan ƙasashe ba. Kaga wannan shi ma wata falsafa ce Netanyahu yake amfani da ita domin karya lagon Falasɗinawa, musamman fararen hulansu waɗanda ke goyon bayan Hamas. Wani ba Falasɗini ne zai iya karawa da Amurka? Wani ba Falasɗini zai iya tunani a matsayinsa na farar hula ƙasarsa ko kuma ƙungiyar Hamas za ta iya tunkarar Amurka ta yaƙi da ita ko ta tunkari Faransa ita kaɗai, balle Faransa ta haɗa ƙarfi da Ingila, ta haɗa ƙarfi da Amurka, ta haɗa ƙarfi da Germany da sauran ƙasashe waɗanda ke tallafa musu? Kaga dole ba Falasɗini zai tsorata, zai ce ba yadda Hamas za ta iya da waɗancan ƙasashe, dole ne mu bi waɗannan sharuɗa da ainihin wato Benjamin Netanyahu ya gindaya mana. Shi yasa a ƙarshe za mu ji ma yana kiransu da su ba da haɗin kai domin ganin bayan Hamas. Benjamin Netanyahu ya ci gaba da cewa Hamas na shirin sake kai hari irin na 7 watan Oktoba, don haka dole ne a ga bayanta kafin ta aikata. Wannan gaba ce muhimmiya. 7 ga watan Oktoba. A ji irin wannan kalma tana fitowa daga bakin Netanyahu yana nuna maka cewa wannan ranar kamar yadda ake faɗi ta zama wata mummunar rana a wajensu, kuma duk sanda aka ambaci ranar gaban su yana faɗuwa. Kuma wannan yana nuna maka a fili duk waɗannan hare-hare da suke kaiwa a zahiri a hakika suna ƙoƙarin wankewa kansu abin kunyar da aka riska musu a ranar 7 ga watan Oktoba ne. Duk da yake a cewarsa a yanzu suna yi ne don gudun kada Hamas ta sake kai hari irin wancan hari. Kaga a fili Netanyahu yana ikirari da rusa su da Hamas ta yi a wannan rana. Yana ikirari da nasara gagaruma da Hamas suka samu a wannan rana. Da haka ba za su bari ba, za su ci gaba da bibiyar Hamas har sai sun ga bayan su don gudun kada hakan ta ƙara mutuwa. Yake cewa dole ne a ƙwace ikon Gaza daga hannun soja domin kawo ƙarshen amfani da yankin a matsayin sansanin kai hari. Wannan kuma na buƙatar abubuwa kamar haka. Na ɗaya ce kafa wani yanki na tsaro. Na biyu, samar da tsarin bincike akan iyakar Gaza da Masar wanda ya dace da buƙatun tsaro na Isra'ila da kuma hana fasa ƙwaurin makamai a yankin. Wannan kenan. A nan gurin Benjamin Netanyahu yana kamar yana ishara ne zuwa ga ƙarshen sakamako idan an ga bayan Hamas abin da za su aikata. Ko da sun ga bayan Hamas sun murƙushe Hamas, ko da Falasɗinawa sun ajiye makamai sun yarda cewa ba su da wani ‘yanci, sun yarda za su ci gaba da zama a matsayin bayi a ƙarƙashin ikon Isra'ila, to fa dole ne sai Isra'ila ta sauke sojinta a cikin Gaza, ta musu sansani a cikin ƙasar, su ci gaba da yawo a tsakanin gidajensu, suna kula da kai komansu don gudun kada a sake samun wata ƙungiya irin Hamas, don gudun kada su ƙara wani yunƙuri na ƙwatar ‘yancinsu. Shi yasa ce dole ne a saka wato wani tsari na tsaro a cikin Gaza, sai kuma iyakokin ƙasar dole ne a samar da wato tsari na bincike akan iyakar Gaza da Masar wanda ya dace da buƙatun tsaro na Isra'ila. Kamar yana cewa wannan tsarin na bincike da za a yi tsari ne da zai ba wa iyakacin Isra'ilawa su shiga cikin Gaza da abin da suke so na makamai domin aiwatar da buƙatunsu, su kuma Falasɗinawa ba za a bar su su shigar da nasu makaman ko tsare-tsaren ba domin sake yunƙurowa da nufin su ƙwaci ‘yancinsu ba. A cewarsa Isra'ila ce za ta ci gaba da riƙe akalan tsaro a Gaza. Wannan shine abu na biyu. Abu na farko sun ga bayan Hamas, abu na biyu sun raba Falasɗinawa da makami, sai kuma abu na uku shine raba su da addinin su da karsashin su na ƙwatar ‘yanci. Yake cewa Dole ne a kawar da tsatsauran ra'ayi a Gaza, dole ne makarantu su koya wa yara yadda za su mutunta rayuwa maimakon mutuwa. Limamai su daina kira kan kashe Yahudawa.
Wannan kuma shine asalin dalilin yaƙin tun farko, riko da addinin Musulunci. Ana so a raba su da addinin su, wannan shine asalin abin da yasa ake yakar su tun daga farkon farawa. Da haka ana tallata musu cewa su bar addinin su, su daina fafutukar kwatar yanci.
Sannan ƙungiyoyin fararen hula suna buƙatar kawo sauyi ta yadda mutanensu za su bayar da haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci maimakon tallafa musu. To kaga wannan gaɓar gaba ce muhimmiya. Shine sharaɗi na uku, shine Falasɗinawa su cire kaifin kishin addininsu da kishin kansu. Dukkan wata karantarwa da za ta bayi ga Falasɗinawa su dawo da martaba irin ta addinin su ta baya, dukkan wata karantarwa da za ta bayi ga Falasɗinawa su ji ƙarfin gwiwa wajen cewa wannan yanki nasu ne, ƙasar su ce aka yi musu ƙwace, su zo su ƙwace ‘yanci, wanda zai sa yara masu tasowa nan gaba su ƙara kafuwa su zama irin Hamas, dole ne a kawar da wannan tsarin. Idan aka yi wannan, a cewar su, ainihin wato Gaza za ta zauna lafiya.
Kiran da ya ga ƙungiyoyin fararen hula na Falasɗina da su ba da haɗin kai wajen a gabayan Hamas, idan suka haka za su zauna lafiya. Kamar yana gaya musu abin da ya taɓa furta ne a baya cewa ku ba da haɗin kai a gabayan Hamas, za mu mayar muku da Gaza aljannar duniya. A ƙarshe ana tallatawa fararen hular Falasɗinawa da su ba da haɗin kai a murƙushe Hamas, haka ne kawai zai sa ƙasarsu ta dawo ta zauna lafiya, su samu aminci, su samu jin daɗin duniya.
Sai dai abin tambaya a nan shi ne, shin idan Falasɗinawa suka bi waɗannan sharuɗɗan da aka gindaya musu za su zauna lafiya ɗin? Amsa a nan shi ne a'a. Har abada sabon tashin hankali ne zai fuskance su. Domin asali ma ba komai jefa su a wannan musibar ba sama da risinawa irin waɗannan buƙatun na Yahudawa. Domin idan hukuma a tarihi irin wannan kuskuren kakanninsu suka tafka ta hanyar yi wa Turawa biyayya wajen gindaya musu irin waɗannan sharuɗɗan, hakan ya bayi ga faɗa su cikin wannan matsala. Shi yasa a yanzu suka zaɓi wanda a kashe su da su biyayya ga irin waɗancan sharuɗɗa. A tambaya ta gaba shi ne, shin wannan mafarki da Isra'ila take yi na cewa sai ta ga bayan Hamas za ta ci gaba da mamaya buƙata ce da za ta biya? Tare da cewa Hamas na ci gaba da ƙara ƙarfi da ƙarfin tanadi, zai yiwu ku a ce Falasɗinawa sun zo sun goyi bayan Isra'ila sun ƙyamaci Hamas a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da yi musu irin wannan kisan ƙare dangi ɗin? Wannan abu ne mai kamar wahala. Haka zalika uwa uba idan muka sake waiwaya muka nazarci maganganun Benjamin Netanyahu, za mu ga yana ambaton yaƙi da ta'addanci, yaƙi da ta'addanci. Dole ne su kawar da Hamas, su yaƙi da ta'addanci, dole ne a daina ɗaukar makami. Dole ne su nuna wa 'ya'yansu ƙimar rayuwa sama da mutuwa. Ba shakka wannan abin mamaki ne Benjamin Netanyahu yake faɗi. Ta za a yi ku da kuke zuwa kuke kashe mata da yara ƙanana, hatta jarirai, hatta bakwai ne waɗanda ke cikin kwalba ba ku ƙyale ba. Kun rusa gidaje, kun rusa asibitoci, dukkan wani abu na jin ƙan ɗan adam kun lalata. Irin waɗannan abubuwan da kuka aikata a baya da wanda kuke aikatawa a yanzu, ko ke da bakin cewa Falasɗinawa su koya wa 'ya'yansu sanin ƙimar rayuwa sama da koya musu kashe-kashe? Ba shakka wannan abin mamaki ne Isra'ila take faɗi. Ba shakka wannan abin kunya ne ƙasashen Larabawa su ji ana furta irin waɗannan kalamai su ja bakin su su yi shiru ba tare da sun martani aƙalla ko da na baki ba ne, tare da tabbatar da cewa wannan abin da kuke faɗi ai ku kuke aikatawa, ba haƙiƙanin Falasɗinawa suke aikatawa. Domin idan muka duba ina Falasɗinawa suka je suka kai farmaki, suka rusa gine-gine, suka halaka mata da ƙananan yara, suka kashe tsofaffi, suka kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Shin wanda yake yaƙi da soja, wanda ya ɗauki makami domin ƙwatar ‘yancin kansa da wannan sojan yake so ya danne masa, shi za a kira ɗan ta'adda? Ko kuwa a sojan da ya zo yake ƙoƙarin kawar da wannan da yake ƙwatar ‘yancin a bawa al'umma na fararen hula ‘yancin kansu, ya kawar da shi sannan ya danne waɗannan fararen hula ta hanyar kashe wannan soja a cikin fararen hular da yake ƙwatar wa ‘yanci, ta yanda zai riƙa kashe fararen hula dare da rana da nufin yaƙi da wancan sojan? Shin wanne ne ya fi cancantar a jinjinawa ta'addanci? Ba shakka waɗannan maganganun suna so su nuna maka irin yadda aka raina hankali na Larabawa da ƙasashen musulmai. Babu abin da za mu ce sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na biyu kuma na ƙarshe, shine jawabin mai magana da yawun Husi, inda ya bayyana cewa sun kai hari akan jirgin MSC.
الشعب الفلسطيني الذي يتعرض حتى هذه اللحظة للقتل والتدمير والحصار والتجويع، نفذت القوات البحرية.
Yake cewa domin taimakawa al'ummar Falasɗinawa da aka zalunta, waɗanda har izuwa yanzu ke ci gaba da fuskantar kisa da rushe musu gidaje da sanya musu takunkumi da jefa su a yunwa, da taimakon Allah sojojin ruwan Yaman sun zartar da kai hari kan wani jirgin ruwan kasuwanci na MSC United ta hanyar amfani da makaman ruwa waɗanda suka dace. Wannan harin ya zo ne bayan ƙin amincewar da ma'aikatan jirgin suka yi har sau uku. Haka zalika watsinsu da saƙonni na gargaɗin harbi wanda ya sha maimaituwa. Kamar yadda makaman yaƙin sojojin Yaman na jirage marasa matuƙa suka zartar da hare-haren jirage marasa matuƙa masu yawa akan birnin Ummul Rashash, wato birnin Eilat da ke kudancin Isra'ila da sauran yankunan Falasɗinu da ta mamaye.
Sojojin Yaman suna ƙara tabbatar da ci gabansu da taimakon al'ummar Falasɗinawa daga cikin wajibi da ke kanta na alaƙar addini da ɗan adantaka da mutuntaka. Sojojin Yaman suna ƙara tabbatar da cewa sun ci gaba da kai hare-hare a cikin tekuna biyu, tekun Maliya da tekun Larabawa, akan jiragen Isra'ila da sauran jiragen da suka nufaci tashoshin ruwan Falasɗinu da aka mamaye, har sai an shigarwa da zirin Gaza abin da yake buƙata na abinci da ruwa da magani. Sojojin Yaman suna ƙara tabbatar da abin da suka faɗi a bayanansu na baya game da sha'anin hana wucewar gabaki ɗaya jiragen Isra'ila ko jiragen da suka nufaci tashoshin ruwan Falasɗinu wacce aka mamaye, tare da cikakken fatansu na ganin an ci gaba da kai komo a cikin teku zuwa kowane yanki banda yankin mazaunin Isra'ila. A waɗannan maganganu nasa za ku ji yana ambaton wato ƙasar Falasɗinu wacce aka mamaye. Yana nufin ƙasar Isra'ila. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila ita ce yake nufi da me wato ƙasar Falasɗinu wacce aka mamaye. Da haka sun za su ci gaba da kai farmaki akan dukkan jirgin Isra'ila, ɗaya kenan. Na biyu, za su ci gaba da kai farmaki akan dukkan wani jirgi da ya nufaci Isra'ila da kayayyaki ko na wace ƙasa ne, biyu kenan. Na uku, suna iya bakin ƙoƙarin su ganin sauran jirage da suke zirga-zirga a cikin teku sun ci gaba da kai wato kai komo, amma banda jiragen Isra'ila wacce kira da Falasɗinu wacce aka mamaye, tare da jiragen da suke nufatar tashoshin jirgin ruwan Falasɗinu wacce aka mamaye, wato biranen Isra'ila wanda aka kafa bayan ƙwace. Haka zalika a cikin maganganunsa ya ambaci kai hari akan birnin Umm Rashrash, bai ambaci birnin Eilat ba, wanda birnin Eilat a yanzu yana cikin biranen Isra'ila, yana can a kudancin ƙasar, wanda kuma a shi kira shi da suna Umm Rashrash kai tsaye saboda shine asalin sunan wannan ƙasa a wannan gari bayan Isra'ila sun mamaye suka canza birnin daga Umm Rashrash suka sa masa suna Eilat. Da haka yana maimaita sunan waɗancan garuruwa da sunansu na asali ne don ya ƙwanƙwashi zukatan wato Yahudawa cewa wannan gari fa ba naku ba ne, don ya ƙara tunatar da duniya cewa wannan birni da aka raɗa suna Isra'ila ba nasu ba ne, garuruwa ne na Falasɗinu aka ƙwace kuma aka naɗa masa suna Isra'ila tare da wasu ƙirƙirarrun sunaye da kuma wasu da aka jujjuya sunan aka jirkita su. Wannan shine taƙaitaccen jawabin mai magana da yawun Houthi wanda ya ajiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar da ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.